Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, suna na Hassana Adam daga gidan rediyo da talabijin na makarantar Hassana Islamiyya. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka da za mu kawo muku labarai da rahotanni na makarantar Hassana Islamiyya. Kamin nan ga kanunsu. Shugaban kula da kuɗin makarantar Hassana Islamiyya ta koka akan rashin biyan kuɗin makarantar da iyaye suke yi. Alhaji Ahmad Maji Daɗin Tudun Ilu, garkuwar Sabon Gari, ya yi kira ga malaman makarantar da su ƙara dagewa wajen ƙaro ilimi. Shugaban ɓangaren Islamiyya da Boko na makarantar Hassana Islamiyya, Alhaji Yahya Hassanat Idris, ya yi kira ga malaman makarantar da su ƙara zage dantse wajen kula tarbiyyar ɗalibai. Alhaji Uba Ibrahim, sarkin samarin unguwar Sunusi, ya yi kira ga malaman makarantar da su ƙara dagewa wajen sana'ar dogaro da kai, su bar dogara da karantarwa. Alhaji Saminu Usman Malam Babba ya yi kira ga iyayen yara cewa su mai da hankali wajen kula tarbiyyar yaransu. Mataimakin shugaban makarantar Hassana Islamiyya, Malam Ahmad Ismail Alminshawi, ya sanar da dakatar da saukar mutum biyu. Ga labaran dalla-dalla. Shugaban kula da kuɗin makarantar Hassana Islamiyya ta koka akan rashin biyan kuɗin makarantar da iyaye suke yi. Ta yi kira ne yayin da aka tuntuɓe ta dalilan da ya sa ba a yi wa malamai albashi a kan lokaci. Sauran labaran suna wajen abokiyar aiki na Aisha Ahmad Adam.
Shugaban kula da kuɗin makaranta Hassana Islamiyya, Hajiya Maimuna Hassanat Idris, ta koka akan rashin biyan kuɗin makaranta akan kari. Ta yi wannan kira ne yayin da aka tuntuɓe ta akan rashin kuɗin da za a biya malamai. Sakamakon rashin biyan kuɗi da iyaye ba sa yi da wuri, wannan makaranta tana kasa yin albashi da wuri, wanda har sai wata ya ƙare wani watan ya shiga, ya kai 12 zuwa 15, duk da cewa muna da malamai da kuɗin mota albashinsu yake ƙarewa. Don akwai masu zuwa daga Kinkinau, Tudun Wada da Anguwan Ma'azu. Ta yi kira da roƙo ga iyaye da su dinga kishi ga malaman da suke karantar da 'ya'yansu don samun nasara da tarbiyyar yara cikin natsuwa. Daga 'yarku a Musulunci, Aisha Ahmad PC.
Alhaji Ahmad Maji Daɗin Tudun Ilu, garkuwar Sabon Gari, ya yi kira ga malaman makarantar da su ƙara dagewa wajen ƙaro ilimi, sakamakon kullum bayarwa suke, dole su ci gaba har tsumman kabari. Sauran labaran suna wajen abokiyar aiki na Halima Abdulmumin.
Alhaji Ahmad Maji Daɗin Tudun Ilu, garkuwar Sabon Gari, ya yi kira ga malaman Hassana da su ƙara dagewa wajen neman ilimi. Sakamakon kullum bayarwa suke, dole su ci gaba har tsumman kabarinsu. Ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya kawo ziyara makarantar don ganin bukatun da makarantar take da shi. Ya ƙara da addu'a da sa albarka ga malaman domin yadda suke bin salo daban-daban na shigar ma da yara karatu da tarbiyya a lokaci ɗaya. Don shigar da karatu ba tare da tarbiyya ba bai da wani amfani. Daga 'yarku a Musulunci, Halima Abdulmumin.
Shugaban ɓangaren Islamiyya da Boko na makarantar Hassana Islamiyya, Alhaji Yahya Hassanat Idris, ya yi kira ga malaman makarantar da su ƙara zage dantse wajen kula da tarbiyyar yara don su zama manyan gobe na kirki. Sakamakon karatu babu tarbiyya ba zai yi amfani ba. Sauran labaran suna wajen abokiyar aiki na Hajara Aminu.
Shugaban ɓangaren Islamiyya da Boko na makarantar Hassana Islamiyya ya yi kira ga malaman makarantar Hassana da su ƙara zage dantse wajen kula da tarbiyyar yara don su zama manyan kirki a gobe. Ya yi wannan kiran ne lokacin da ya zo jarraba 'yan sauka na wannan shekara don tabbatar da sun cancanta da su sauka ko ba su cancanta ba. Ya yi jinjina da ban girma ga malaman ɗaukakin makarantar baki ɗaya don ganin yadda ya jarraba ɗaliban, ya kuma ba da umarnin a sauke su tare da ba su shawarar ci gaba don neman ilimi na kowane ɓangare. Daga 'yarku a Musulunci, Hajara Aminu.
Alhaji Uba Ibrahim, Sarkin Samarin unguwar Sunusi ya yi kira ga malaman makarantar da su ƙara dagewa wajen sana'ar dogaro da kai, su bar dogara da karantarwa. Sakamakon karantarwa aikin Allah ne, Allah kaɗai zai iya biyan su. Sauran labaran suna wajen abokiyar aiki na Halima Ahmad.
Alhaji Uba Ibrahim, sarkin samarin unguwar Sunusi, ya yi kira da ɗaukakin malaman Islamiyya cewa su mai da hankali wajen kula sana'a, su bar dogara da karantarwa. Sakamakon karantarwa aikin Allah ne, Allah kaɗai zai iya biyan su. Ya ƙara da cewa idan malami yana sana'a, ba za ka gan shi yana maula a ƙofar gidan masu arziki ba, kuma wannan ba zai ba shi damar faɗar gaskiya ga kowa ba, ba tare da tunanin za a hana shi kujerar Makka ba, ko kuma ya bar shan jan miya. Ya yi wannan kiran ne yayin da ya nemi a bashi ɗaya daga cikin malaman makaranta wanda yake da matakin difloma domin sama masa da aikin yi, domin wata dama da suka samu a gwamnatin tarayya. Sannan ya yi wannan kira da sauran wanda suke da damar sama wa mutane aikin yi a wannan unguwa ba sa yi, suna cutar da kansu ne da yaransu baki ɗaya. Daga ƙarshe ya ce duk ƙoƙarin da suke yi na taimakon al'umma ba su suke yi ba, Allah ne ke. Daga Yarba Musulunci, Halima Ahmad Majidaɗi.
Alhaji Saminu Usman Malam Babba ya yi kira ga iyayen yara cewa su mai da hankali wajen kula tarbiyyar yaransu, sakamakon dukkan wani fitinar duniya daga rashin tarbiyya ne. Ya ce kidnappers, bandits, Boko Haram duk sakamakon rashin tarbiyya ne. Sauran labaran suna wajen abokiyar aiki na Farida Suraj.
Alhaji Saminu Usman Malam Babba ya yi kira ga iyaye da su mai da hankali wajen kula da tarbiyyar yaransu, sakamakon dukkan wani fitinar duniya daga rashin tarbiyya ne. Ya ce Boko Haram, bandits, kidnappers daga haka ne. Sannan ya ƙara da cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an turo shi ne don ya cika kyawawan ɗabi'u. Don haka ta hanyar bin Alƙur'ani da hadisi ne za mu gyara wannan al'ummar, ba ta hanyar son rai ba. A ƙarshe ya yi addu'a na shirya ga dukkan al'umma baki ɗaya. Daga 'yar Musulunci, Farida Suraj.
Mataimakin shugaban makarantar Hassana Islamiyya, Malam Ahmad Ismail Alminshawi, ya sanar da dakatar da saukar mutum biyu sakamakon rashin cancanta. Sauran labaran suna wajen abokiyar aiki na Zainab Muhammad Sani.
Mataimakin shugaban makarantar Hassana Islamiyya, Malam Ahmad Ismail Alminshawi, ya sanar da dakatar da saukar mutum biyu na wannan shekara sakamakon rashin cancanta, kuma ya ce ba komai ne ya kawo rashin cancantar ba face yawan fashin zuwa makaranta da suke yi. Ya yi wannan sanarwar ne jim kaɗan bayan fitowa daga mitin ɗin da suka shiga da kwamitin da aka wakilta don tattara sakamakon jarabawar 'yan sauka. Sannan ya ba da umarni duk wanda ya biya kuɗin sauka a cikinsu da a gaggauta mayar masa. Daga ƙarshe ya ce ba za su sauke yaran da ba su cancanta ba, don yin hakan cin amanar Allah da manzansa ne, kai har da iyayen da yaran su kansu. Don wannan aikin suna yin shi ne don neman yardar Allah, ba kuɗi suke nema ba. In kuɗi suke nema sun san hanyar kasuwa. Daga 'yarku a Musulunci, Zainab Muhammad Sani.
A nan ne muka kawo ƙarshen labarai da rahotanni na makarantar Hassana Islamiyya. Godiya ta musamman ga wanda ya tsara mana wannan shiri a faifai, Malam Mustapha Muhammad Bello Gombe, MMBG, wanda aka fi sani da Dokin Ƙarfe. Ina miƙa godiya ga abokan aiki na da suka taya ni gabatar muku da wannan labarai. Ni mai gabatarwa Hassana Adam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya haɗa mu da ku wani shekarar mai zuwa, amin.